Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta fara rajistar membobinta ta yanar gizo bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ke jan kafa wajen sauya sheka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel din na subscribe, sannan kuma da na kayarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. APC reshen jihar Kano ta fara rajistar 'ya'yanta ta yanar gizo a daidai lokacin da gwamna Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da jinkirta sanar da ranar da zai sauya sheka zuwa jam'iyyar. Tun da farko shugabannin APC na Kano sun sanar da ranar 15 ga watan Janairu a matsayin ranar fara rijista ta yanar gizo a jihar, sai dai daga baya aka ɗage ranar saboda sa rai da sauya shekar Abba. Wata majiya da ta san yadda labarin ke gudana ta shaidawa jaridar Daily Nigerian cewa da gwamnan ya lura APC a Kano na ci gaba da shirin rijista, ya kai karar lamarin ga mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. A cewar majiya, mataimakin shugaban kasa ya umarci shugaban jam'iyyar APC na kasa Yilwatda Nentawe Yilwatda tare da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da su dakata su jira gwamna ya sauya sheka kafin a kaddamar da rijista. Jam'iyya mai mulki ta yi hasashen cewa gwamna zai sauya sheka ne a ranar 5 ga watan Janairu na 2025, wacce ta yi daidai da ranar haihuwarsa, sai dai daga baya aka sauya ranar 12 ga watan Janairu saboda yawancin shugabannin APC na jihar suna hutun shekara ko aikin umra. Sai da aka sake ɗaga ranar sanarwar zuwa 16 ga watan Janairu na 2026, inda aka ce za a yi ta ne bayan taron majalisar zantarwa na jihar da aka gudanar a Abuja tare da manema labarai. Amma abin mamaki, bayan taron ba a yi sanarwar sauya shekar ko magana cewa Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyar NNPP ba. Bayan ɗagewar 16 ga watan Janairu na 2026, an gano cewa gwamnan ya sake sanya ranar 20 ga watan Janairu na 2026, wato kwana guda bayan ganawa da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Wani jigo a jam'iyyar da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa jaridan cewa gwamnan ya roki shugabancin jam'iyyar na kasa da bashi karin lokaci domin faɗaɗa tuntuɓar jama'a. Sai dai duk abin da yake faruwa, gwamnatin Kano ba ta sanar da batun sauyin shekar Abba ba. Majiyoyi sun bayyana cewa a hali yanzu reshen jam'iyyar APC na jihar Kano ya riga ya kaddamar da kwamitin rijistan 'ya'yanta ta kafar yanar gizo, ganin har yanzu gwamnan ya ki sauya sheka. Alhaji Rabi'u Suleiman Bichi, shugaban hukumar kula da kogin Haɗeja Jama'are, da Baffa Babba Ɗan Agundi ne ke jagorantar kwamitin. Ko da yake an ce an tanadi katin zama lamba ɗaya wato 001 ga gwamna a mazaɓarsa ta Diso da ke karamar hukumar Gwale. Rajista ta fara gudana a faɗin jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.